إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, kuma shi yake daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta 2022. Kamar yadda muka saba, kamar yadda muka cikin suratul Hajj, da kuma muna cikin ayata 11. Na'am. Kafin mu shiga, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya ne kamar game da tafiyar da za ta sa mutum ya yi ƙasaru, kamar daga nan Bauchi zuwa Gombe. Shin zai iya ajiye azuminsa ko sai tafiyar tafi wannan nisa? Dukkan wata tafiya wadda ya halatta mutum ya yi ƙasaru a cikinta, to ya halatta ya ajiye azumi idan yana so. Sai dai kamar yadda aka sani, a shi ajiye azumi, rukhsar ajiye azumi ba kamar ta ƙasar ba. Ta ƙasar wasu daga cikin malamai har suna ganin wajibi ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin tafiya ya cika sallah ba. Saɓanin azumi, shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi a tafiya kuma ya aje azumi. Haka nan sahabbansa ma sun yi azumi a tafiya kuma sun aje azumi. Saboda haka rukhsar da take saukin da yake cikin ajiye, wato saukin da yake cikin kasaru ya fi wanda yake cikin azumi. Saboda haka shi azumi idan ya zanto a halin tafiya zai wahalar da kai, zai jigata ka, za ka shiga wani hali mawuyaci, to irin wannan ma malamai suna cewa haramun ne kai irin wannan azumi. Indai har za ka wahala kana kuma halin tafiya, to wannan wajibi ne ka ajiye azumi. Shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minal birri siyamu fi safar. Baya daga cikin aikin alkhairi mutum yayi azumi a halin tafiya, wato azumin da zai wahalar da shi. Domin an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wasu can a cikin halin tafiya suna azumi suna ta wahala, har ana ma wasu daga ciki inuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulaikal usa, ulaikal usa, waɗannan su ne masu sabo, waɗannan su ne masu sabo. Wanda ya nuna cewa idan akwai wahala a halin tafiya, to mutum wajibi ne ya ajiye azumi. Ga wanda zai iya yin azumi a halin tafiya kuma zai iya ajiyewa, to wannan duk ɗaya ne, ko yayi ko ya ajiye, kowannensu daidai ne. Sahabbai sun yi tafiya, cikinsu wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Masu azumi ba sa kushewa marasa azumi, marasa azumi ma ba sa kushewa masu azumi. Idan mutum ya yi tafiyar da zai jima, waɗanda suke ganin cewa ƙasar tana da kwanaki, kamar su ne jumhurin malamai masu cewa ƙasar tana da kwanaki, idan mutum ya yi kwana 4 to shikenan ƙasar ta ƙare a wajensa. To kaga a wajensu ba zai sha azumi sama da kwana 4 ba. A gurin kuma malaman da suke ganin cewa ƙasar ba ta da wasu kwanaki ƙayyadaddu, matuƙar dai mutum yana nan a matsayin matafiyi, ba ya riga ya yi niyyar zaman gari ba, to suna ganin cewa shi ma wannan sauƙin na azumi yana nan tare da shi. To sai dai abin da zai kamata mutum ya sani Shine bashi ne yake ci, saboda ko ya shafa zai biya, kuma ya azumi tare da masu azumi, tare da musulmi lokacin da suke azumi a cikin watan da yake tattare da albarkatu masu yawa kamar watan Ramadan, ya fi masa akan ya sha azumi kuma ya zo ya biya a wani watan daban ba Ramadan ba. Saboda haka wa anta sumu khairul lakum, kamar da Allah ya ce ku yi azumi ya fi muku alkhairi. Saboda haka in har kana gari ko da matafiyi ne kai, baka cikin wani wahala, ba wata wahala za ta hana ka yin azumi, to gara ka yi azumin ya fi maka alkhairi akan ka sha kuma ka zanto ana bin ka bashi, domin dai ka sha dole ka biya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Ba kamar kasaru ba ne, ita kasaru in kai raka'a bi ba a cewa zaka biya, amma shi azumi in ka sha wannan dole ne sai ka biya. Saboda ka gara ka yi azumin ka koda ko a halin tafiyar kake, in dai har ba zai wahalar da kai ba, wannan shi yafi maka alkhairi. Wannan kuma yana tambaya ne game da wanda yake bin sallah, shin zai bai yake bin liman sallar da yake bayyana karatu, shin shi ma sai ya karanta Fatiha? Wannan tambaya tana yawan maimaituwa. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kamar da yake cikin sahihaini hadisin Ubadah ibn Samit. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidaj, fa hiya khidaj, fa hiya khidaj, ay ghairu tamam. Duk sallar da aka yi ba a karanta Fatiha ba to tauyayya ce, tauyayya ce bata cika ba. Karatun Fatiha rukuni ne daga cikin rukunan sallah a kowace raka'a. Idan mutum ya bar karatun Fatiha da gangan, to wannan sallar tashi, wato da gangan ko da sahawu ko da gangan ko da rafkanwa, sallar sa bata cika ba. Idan da gangari ya bari to babu shakka wannan sallar ta ɓace. Idan da rafkanwa ne wannan raka'a ta ɓaci, sai ya kawo wata daban. Limami dole ne ya karatun Fatiha a kowace raka'a, haka nan mutum shi kadai in yana sallah shi ma dole ne yayi. An yi saɓani ne akan mamu wanda yake bin liman, shin dole ne shi ma sai ya karanta Fatiha a kowace raka'a, kuma babu bambanci a tsakanin sallar da take ana bayyana karatu da wacce take ana ɓoye karatu? To anan ne aka samu tattaunawa da ra'ayoyi daban-daban na malamai, amma dai ra'ayi wanda yake tsaka-tsaki da shi zan faɗa shine idan mutum yana sallah tare da liman, sallar da ake ɓoye karatu a cikinta, wato baya jin karatun liman, to anan sai ya karanta Fatiha, yayi sauran karatu da ake yi a sallah, ba kawai yayi shiru yayi zugun ba. Indai har baya jin karatun liman to sai ya karatun Fatiha, yayi karatun sura. Idan ya zanto sallah ce da ake bayyana karatu kuma yana jin karatun liman, to ba zai karanta Fatiha a wannan yanayi ba, saboda karanta Fatiha a wannan yanayi zai hana masa sauraron karatun liman. Allah kuma cewa wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani to ku saurara, ku yi shiru ku saurara. Yayin da ya zanto an dora masa wato an dora masa nauyin sauraron alqur'ani, kaga kuma za a dora masa nauyin karatu lokaci guda ba. Saboda haka anan wajibinsa shine ya saurari karatun liman. Akwai hadisin da malamai suke jayayya akan ingancinsa ko rashin tabbatarsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda duk yake bin liman, karatun liman ya ɗauke masa nashi, wato karatun liman shine karatunsa. Don haka in kana sauraron karatun liman, don haka kai a lokacin ba sai ka karanta Fatiha ba, zaka saurari liman, karatun liman shine a matsayin naka. Idan ya zanto sallah ce wacce take a jahariya ce, ana bayyana karatu, amma kana wajen da karatun liman baya zuwa maka, kaga daidai take da sallah sirriya a wajenka, anan ma sai ka karanta a sirri a ranka. Saboda haka ba za a ce ba za a karanta ba gaba ɗaya ba, a ce kuma koyaushe za a karanta ba. Za a karanta idan ba a jin karatun liman. Yayin da ake jin karatun liman kuma sai a saurari karatunsa. Wani ne ba shi da lafiya, bai sha maganinsa ba sai da asuba Har alfijir ya fito, wato bai sha maganinsa ba da asuba har alfijir ya fito da kamar minti 2, ya matsayin azuminsa? Idan alfijir ya keto ana dakatawa da ci da sha. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda haka idan alfijir ya keto to ba a ci gaba da sha ko a ci gaba da ci. A wannan lokaci za a dakata, dan daga lokacin ne azumi ya fara. Azumi kuma shine kamewa daga barin ci da sha da sauran abubuwan da aka haramta mai azumi har zuwa faduwar rana. Wannan shi ake kira azumi. Idan ya zanto alfijir ya keto kuma ka ci gaba da ci ko sha, to wannan kaga ka saba wa hakikanin abin da ake cewa azumi. Ba kai abin da ake cewa azumi ba, shine al-imsak an at-ta'ami wash-sharab. Saboda idan ya zanto magani ne wanda rashin shansa zai jefa shi cikin wani hali, akwai watakila magunguna ne wanda dole ya sha shi, in bai sha shi ba to zai iya shiga wani yanayi. To wannan kaga azumin ne gaba ɗaya zai sauka kansa a ranar, ba wai azumin zai yi tare da yana ya sha magani ba. In ya riga ya sha magani shikenan ya karya azuminsa saboda larurar rashin lafiya. Wannan sai ya shiga ƙarƙashin wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, sai ya shiga ƙarƙashin mara lafiyar da zai rama. Idan kuma magani ne da zai iya tsallake, wato zai iya kaiwa lokacin buɗe baki ba tare da ya samu wata larura ba, to sai ya haƙura ya bari in an sha ruwa sai ya sha. Wannan shine abin da ya fi dacewa, amma ba zai yi ya sha ba kuma ya ci gaba da zama a matsayin mai azumi. Mutumin da ya yi sallah a wuri mai najasa yana sane, kawar da najasa ta jiki ko ta tufafi a sallah wajibi ne, suna cewa sharaɗi ne daga cikin sharuɗɗan ingancin sallah. Idan mutum zai yi sallah, ya yi sallah a gurin da yake, ya yi sallah bayan ya kawar da najasar da take jikinsa. Wa in kuntum junuban fatahharu. Saboda in yana da janaba ne ya tsarki, in yayi abin da in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an. Kaga wannan yana nuna cewa duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa idan kuka yi, za ku yi tsarki ne in za ku yi alwala. In babu abin da za ku yi tsarki da shi, shi da aka ce ku yi taimama. Saboda haka gusar da najasar da take jikinka wannan wajibi ne idan ka zo sallah. Haka nan gurin da za ka yi sallah shi ma ya zama mai tsarki. Za mu zo ayar da take cewa iz bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'a'is sujud. Wa tahhir baiti, Allah ce ka tsarkake ɗaki na. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa gurin da ake ibada yana da kyau a tsarkake shi, ko yana wajaba a tsarkake shi. Saboda haka baya halatta ka yi sallar gurin da kasancewa yana da najasa. To sai dai malamai suna da saɓani akan cewa shin najasar guri sharadi ne ko kuma ba sharadi ba ne. Wasu daga cikin malamai wanda su ne jumhur, dama daga cikin malamai suna cewa kawar da najasa ta mahalli sharadi ne. In ka zo ka yi sallah a gurin da yake da najasa kana sane baka da sallah, saboda ka bar sharadin ingancin sallah. Wasu kuma kaɗan daga cikin malamai suna ganin wajibi ne ka kawar da ita, amma inda za ka yi sallah a gurin ba a cewa sallah ka ta ɓaci, sai dai a ce ka aikata abin da ka yi laifi a gurin Allah, kana da saɓo, wato kana da zunubin mai laifi na barin wajibi, amma sallar ka ta yi. Saboda haka saɓani ne na malamai dangane da sharɗanta tsaharar wuri. Da yawa daga cikin malamai, daga cikin hadda malikiya, suna ganin cewa wajibi ne ya zanto gurin da za ka yi sallah ka tsarkake shi. Don haka ba daidai ba ne ka yi tsalla a gurin da yake da najasa kana sane. In ka yi haka to sallarka tana cikin tababa. Wasu suna cewa baka da ita, wasu kuma sun ce kana da ita amma ka yi zunubi, ka yi sabo, sai ka tuba ka koma ga Allah. Ina ga mu bar tambayoyin haka zuwa gobe kuma a ci gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Muna cikin tafsirin wannan aya da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake faɗar halin wasu daga cikin mutane waɗanda suke nunawa da baki sun yi imani da Allah, amma kuma suna bautawa Allah ne akan gaba, wato suna raba ƙafa, suna bautar Allah rabi da rabi, suna bautar Allah akan tunanin abin da za su samu na jin daɗin duniya, na wadatar duniya, amma ba za su iya jure ma dukkan wata jarraba ta Ubangiji ba. Kuma duk wani abin da zai same su za su riƙa danganawa addinin da suke kai, ko su dangana bautar Allah da suke kai. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah akan gaba. Fa ina sabahu khairun itma'anna bihi, idan alheri ya same shi sai ya nutsu, ya ci gaba da bautar Allah, ya ci gaba da riƙe addininsa. Wa yana sabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, amma idan wata fitina ta same shi to sai ya juya akan fuskarsa, wato sai ya koma ruwa, ya koma inda ya fito, ya koma kan addininsa na farko. Allah ce khasirar duniya wal akhirah, wannan yayi asarar duniya da lahira. Zalika huwa al khusranul mubin, wannan kuwa ita ce asara mabayyaniya. A jiya mun ce za mu ambaci wata kissa da al-Imam al-Allama Abdurrahman al-Muallimi ya kawo ta a cikin littafin sa Haqiqatul Bid'ah, ta yadda shedan yake wasa da hankalin mutane da kuma yadda wasu ba sa fahimtar jarrabar Ubangiji subhanahu wata'ala a mahallinta. Wani lokaci mutum yakan ga abin da bai yi masa daɗi ba, to maimakon ya kyautata wa Allah zato cewa akwai wani abu da Allah yake nufi da shi mai kyau, sai ya munana zato. To ƙarshe kuma abin da yake wa munana wa zaton ya zan shine alkhairi gare shi. To shine sai ya kawo mana wata kissa da Ibn Asakir ya kawo ta a cikin littafinsa Tarihu Madinati Dimashq. A ciki wani ɗaya daga cikin kwamandojin Ziyad ibn Ubaidillah Ibn Ziyad. Ubaidillah Ibn Ziyad kamar da aka sani ɗaya daga cikin kwamandojin Yazid ibn Muawiya ne a Iraki. To akwai ɗaya daga cikin kwamandojin shi Ubaidillah wanda suke ƙarƙashin bataliyarsa. Ya faɗo daga sama wata rana sai ƙafafuwansa biyu duka suka kare. Sai wannan babban tabi'in nan Abu Qilabatul Jarmi, Abdullahi bin Zaid Abu Qilaba al-Jarmi, wani babba daga cikin tabi'ai, sai ya shigo ya same shi bayan wannan larura ta same shi, sai yake ce masa, sai yake wato ya zo ya duba shi, sai yake gaya masa cewa wataƙila alheri ne Allah yake nufi da kai. Sai wannan mutum ya ce wani irin alheri kuma, na faɗo ƙafafuwa na biyu duka sun karye, ka ce alheri? To shine ya ce, shine shi Abu Qilaba yake ce masa ma satarallahu alayka aksar, abinda Allah subhanahu wataala ya rufe maka baka san da shi ba yana nan da yawa. Wato baka san menene Allah ya rufa ba, kai dai yanzu wannan ka gani na zahiri na karewa kafafuwanka, amma baka san me Allah yake nufi da wannan ba, wani abubuwa ne ya rufe maka a gaba. To ana haka ba da jimawa ba, kamar yadda riwaya take faɗa, kwana uku da yin haka sai ga takarda ta zo daga Ubaidillah bin Ziyad zuwa ga wannan komanda cewa ya fito za a je yaƙi da Hussein ɗan Ali ibn Abi Talib. Ana kawo takarda ya ce wa ɗan aiki, baka dubi halin da nake ciki ba, baka kafafuwa na da sun karye ba? Sai ai lalle kana da larura. Aka tafi wannan fita kuwa da aka yi a cikinta aka kashe Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Labari ya zo ma wannan komanda sai ta yi wa Allah godiya, yake cewa ya kuɓuta daga jinin jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da yanzu da shi za a fita a je a yaƙi Sayyidina Hussein, a kashe Sayyidina Hussein, ya dawo da wannan Wannan babban laifi, amma ga shi Ubangiji subhanahu wataala ya kuɓutar da shi da karewar kafafuwansa biyu. Wane ne ya fi masa sauƙi, ya kare kafafuwansa biyu su kare a nan a ɗora shi ya warke da ya ci gaba da rayuwarsa, ko kuma ya yi karewa ta har abada da ba zai ɗoru ba? Babu shakka wannan karewar ta duniya ita ce tafi masa sauƙi. Saboda haka sai yake taiwa Allah godiya, yake cewa rahimallahu aba Qilaba, Allah ya ji kan Abu Qilaba. Saboda haka wani abin da zai same ka, kada kai saurin tuhumar Ubangiji subhanahu wataala da cewa ya yaye maka haka, baka san abin da ya rufa maka ba. Taƙila akwai wani abu mafi girma da ya fi wannan da zai iya samun kai kassara ka, Ubangiji ya kare maka wannan babban abu da wannan ƙaramin abu. Sai kai wa Allah godiya duk a kowane hali ka samu kanka. Al-Muallimi ya ci gaba da bada labarin cewa wani yana gaya masa cikin irin waɗanda shedan yake yi wa wasa da hankali, yake ce masa idan yana sallar farilla shi kadai a gida to ya fi samun nutsuwa, amma duk sanda ya zo masallaci sai ya rasa nutsuwa. Wato in yana sallah cikin jam'i to baya nutsuwa, amma in zai yi ta shi kadai a gida to zai nutsu. To shi ne yake cewa to kaga wannan daga shedan ne, shedan ne yake so ya yi masa wasa, ya ainihin yaudare shi, ya hana shi zuwa sallar jam'i. Don haka in ya zo sallah shi kadai sai shedan ya ƙyale shi ya samu khushu'i, amma in ya shiga masallaci tare da jama'a sai ya ta wasa da zuciyarsa ya kasa samun khushu'i. To kaga daga nan sai ya hana shi zuwa sallar jam'i. Saboda haka ya ci riba. Don shedan a cikin wato yaƙi da yake yi da ɗan adam na ya halaka shi, yana bin matakai iri-iri, kuma kowace irin riba zai samu baya raina ta. In ya nemi babba bai samu ba, to in ya samu ƙarama ma zai iya haƙura da ita. Saboda haka in ba zai iya hana shi sallar ba, to in akwai hanyar da zai hana shi zuwa sallar jam'i to sai ya fiyo masa ta nan. In wannan ma ya samu to ya samu riba a kansa. To kaga yake ce masa, to kaga anan shedan ne yake so ya hana shi sallah cikin jama'a, saboda haka sai yake sa masa waswasi idan yana cikin jama'a, amma in ya zo sallah shi kadai sai ya bashi ya sallah cikin nutsuwa. Kaga ya ci riba anan. Sannan kuma ya ƙara da wani abu wanda shi yafi ma rashin sallar jam'i, yafi wato sallar jam'i din muni, shi ne ya riƙa jin cewa sallar shi shi kadai ta fi lada. Kaga anan ya ƙara masa wani abu mummuna sama da ma ya rasa sallar jam'i. Da sallar jam'i kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafdulu salatal fardhi bi 27 daraja. Mutumin da zai salla shi kadai da wanda zai salla cikin jama'a akwai fifiko na lada 27 tsakaninsu. To kaga amma shi anan shedan yana so ma ya sa ya juyar da abin a dangane da kansa, ya nuna masa cewa sallarsa shi kadai ta fi lada. Al-Muallimi ya bada wani misali na wani abu da shi kansa ya faru da shi. Yace akwai sanda nake cikin yanayi mai kyau da ni da iyalina da kasuwanci na da dukiyata, ba ni da wata matsala. Sai na ɗauki wani abu na dukiyata sai na yi sadaka da shi, na yi aikin alheri da shi, na yi niyyar cewa zan kuma yi ma nan gaba. To hakan ina yin haka sai kuma wasu matsaloli suka zo suka fara faruwa a cikin iyalaina da dukiyata. Bayan ya yi aikin alkhairi, ya ce to amma ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, wannan bai min tasiri ba, ban tsaya na waiwayi waɗannan matsalolin na alakanta su da aikin alkhairin da na yi ba, sai na ma tsaya cewa wato kai da fata cewa sai na yi abin da na yi niyya, wato sai na sake maimaita abin da na yi niyya. Ya ce na sake maimaitawa na mayi na uku. Ya ce duk da cewa lokacin da yake maganar har yanzu matsalolin suna nan, to amma dai ni abin da na fassara abin in ji shi, ya ce abin da ya fassara abin shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi sadakar da na yi ne, saboda haka ya yi nufin ya yi min sakayya akan wannan sadakar, ya kankare min wani abu na laifuffuka na da na yi, ya tsarkake ni daga wasu laifuffukan nawa. Shi yasa ya haɗa ni da waɗannan matsaloli domin waɗannan matsaloli su zanto kankare zunubaina ne. To haka mutane na Allah, bayi na Allah na ƙwarai suke kallon duk abin da zai same su mara daɗi, suna masa kyakkyawan zato cewa akwai wani abu da Allah yake nufi. Allah subhanahu wataala baya nufin cutar da su, ko baya nufin Ya mayar da abin da suka yi na alkhairi ko ya saka musu da mummuna. Sannan yake cewa akwai yiwuwar kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza waɗannan musibin, wannan abubuwan da suka same shi marasa, wannan abin da ya same shi marasa kyau, mara kyau, akwai yiwuwar Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza masa su da wasu ni'imomi. Idan kuma mutum ya yi rashin sa'a ya faɗuwar was a nan bai ci wannan jarabawa ba, to ya sani kamar yadda Allah ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, wanda duk ya dawo ya butulce ya kafirce wa Allah, to Allah daman mawadaci ne, ba ya da buƙatar komai daga wajen halittunsa. Don haka baya dacewa mutum ya danganta jarrabar da Allah zai yi masa ta alkhairi ko ta sharri ya danganta shi da al'amarin addininsa. Kada ya yi wannan, wannan ba daidai ba ne, domin ita duniya Allah subhanahu wata'ala yana ba da ita ga wanda yake so, yana ba da ita ga wanda ma baya so, yana ba da ita ga wanda yake so, yana ba ma wanda ma baya son shi. Al-Imam al-Isma'ili a cikin mu'jaminsa ya fitar da hadisi da salsala sahihiya daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti al-imana illa man ahabba, faman dhanna bil mali an yunfiqahu wa khafa al-aduwwa an yujahidahu wa haba al-layla an yukabidahu falyukthir min qawli subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya raba muku ɗabi'unku da halayenku kamar yadda ya raba muku arzikinku. Kamar yadda ya raba arziki ya ba kowa nashi, to haka nan ɗabi'a da halayya Ubangiji ya raba ya ba kowa nashi. Yace kuma Allah subhanahu wataala lalle yana ba da duniya ga wanda yake so, yana ba da ita ga wanda ba ma ya so. Wala yu'til imana illa man ahabba, amma imani wato addini Allah baya ba da shi sai ga wanda yake so. Ita duniya kowa da kowa ce, kowa na iya samu, amma shi ka samu imani wannan sai Allah yana son ka. Faman dhanna bil mali an yunfiqahu, wanda duk yake rowar ba zai ciyar da dukiyarsa ba, ko yake jin tsoron ba zai yaƙi maƙiyansa ba, wahaba al-layla an yukabidahu, kuma yake jin ba zai iya tsayawa tashin dare ba, falyuksir min qawli subhanallah, to yawaita fadar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ash-shahid a nan shine fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Allah yana ba da duniya ga wanda ya so ga wanda ba bai so ba, Ubangiji kuma baya ba da imani sai ga wanda ya so. Saboda haka ita rayuwar duniya cike take da jarraba, babu wanda zai rayu a duniya ba tare da ya shiga jarraba ba, ko yaya take, ta wani ce za ta fi ta wani, amma kowa yana da nashi kaso na wahalhalun da zai sha a nan duniya. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, haƙiƙa mun halicci dan adam a cikin wahala. Saboda haka tun daga zuwansa duniya har ya koma dole ne cikin wahalar nan zai sha. Kowane irin mai ni'ima da kake gani a yanzu, ka kalli rayuwarsa sai kaga tana tattare da wahala. In dukiya Allah ya bashi, sai kaga yadda yake ɗawainiya da zirga-zirga wajen kare wannan dukiyar tashi da haɓaka ta. Kaga cewa kai da baka da wannan dukiya kafi shi samun nutsuwa, kai bacci, ka zauna kai hira cikin iyalanka da matanka. Shi bai da wannan lokacin, kullum yana cikin mitin, yana cikin tafiye-tafiye. Rayuwarsa a sararin samaniya tafi yawa akan rayuwar shi a bayan ƙasa, a doron ƙasa. To saboda haka kaga shi a nan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa wahalhalinsa. Saboda haka ba zai iya bacci ba, kullum sai ya sha, sai ya dan hambada wasu ƴan ƙwayoyi sannan zai iya bacci. Kai duk inda ka faɗi kawai zaka bige da baccinka, babu abin da ya sha maka kai. Haka nan in mulki Allah ya ba wa mutum, ka duba ka gani yadda yake shan wahala, yadda ake ta fama da ƴan adawa. Yau wannan ya balle, wannan ya shigo, wannan ya fita, wannan ya kaza, kullun cikin rikici ake. Saboda haka kai ba ruwan ka zama dan kallo, faɗan da ba a yi da kai yana daɗin kallo. Saboda haka shi ma a nan Allah subhanahu wataala ya abin nan ya kasa wahala ya bashi. To duk wani abin da kake ciki sai kaga cewa kowa akwai tashi nashi kasan. Wanda yake talaka yana shan wahala, abin da zai ci ya sha ya ciyar da iyalinsa, kullum sai ya sha wahala wajen ya samu wannan. Saboda haka babu wani wanda zai rayu a duniya ba tare da wannan jarraba ba, ko Ta cikin daɗi ko rashin daɗi. Wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tace ya halicci duniya, ya halicci al-mauta wal hayata, mutuwa da rayuwa. Allah ya yi su ne liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Abinda muka sanya a duniya kawace ga duniya dan mu jarrabe ku, waye yafi kyautata aikinsa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da alkhairi da sharri da alheri, duk kuma wannan jarraba ce don Ubangiji subhanahu wataala ya tantance na ƙwarai. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin fatawansa mujalladi na 15 da yake magana yake cewa la budda min adha li kulli man kana fi dunya. Duk wani wanda yake rayuwa a duniyar nan dole ne wani abu na cutuwa ya same shi. Babu wanda zai rayu a bayan ƙasa ba tare da wannan ba. Fa in lam yasbir ala al-adha fi ta'ati Allah bal ikhtara al-ma'siyah kana ma yahsulu lahu min ash-sharri a'zamu mimma farra minhu bikathir. Idan mutum ya ce ba zai yi haƙuri ba akan cutuwa cikin biyar Allah subhanahu wata'ala, ya zaɓi ya saba wa Allah dan yana ganin zai ji daɗi, to irin abin da zai same shi na sharri nan gaba sai ya fi girma, ya fi yawa sama da wanda yake ƙoƙarin gujewa. Saboda in ka gujewa biyar Allah subhanahu wata'ala domin kana ganin cewa a ciki akwai wani abin da zai takura ka, to inda ka gudu ɗin ba tsira kai ba, abin da za ka gamu da shi na ɓacin rai na damuwa sai ya fi wanda ka gujewa. Allah subhanahu wata'ala yana ba da labarin munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu wanda suke ɗaukan wani salo na ba za su tafi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, dan suna ganin in sun je mutuwa za su yi. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la tafidni. Allah ce ala fil fitnati saqatu. Daga cikin su akwai wanda yake zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ya Rasulullahi, ni dai kai min izini in yi zamana, ba sai na bi ka yaƙi ba, kada ka jefa ni cikin fitina. Allah ce ala fil fitnati saqatu, su saurara ai cikin fitinar suka fada. Saboda haka yana ganin fita da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata fitina ce, domin yana cewa shi baya da haƙuri, yana da yawan sha'awa, in ya ga matan Rumawa suna da kyau kaza kaza kaza, shi zai iya lalacewa, a bar shi ya zauna a gida. Yace to wannan zaman a gidan ma ai fitina ce, ita ma lalacewa ce. Saboda haka wanda ya jurewa alhawana, ya jurewa wulakanci, ya jurewa cutuwa fi ta'atillahi, amma wajen biyar Allah, alal karamati, ya fifita wannan akan ya samu wata karama, wata ɗaukaka, wata izza, amma cikin saɓan Allah, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam da sauran annabawa suka riƙa yi da salihai. Mala ya ce kanatil aqibatu lahu fid dunya wal akhirah. To duk wannan wanda duk yayi wannan to shine yake da kyakkyawan ƙarshe a duniya da lahira. Wanda zai zabi ya sha wahala, ya zaɓi ya cutu a cikin biyar Allah subhanahu wataala, a cikin da'ar Allah, akan ya samu ɗaukaka da izza da matsayi a cikin saɓan Allah, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam da wasu annabawa da salihai suka yi, to wannan shi yake da kyakkyawan ƙarshe a duniya da lahira. Wa kana ma hasala lahu min al-adha qad inqalaba na'iman wa sururan. Malai ce kuma abin da zai same shi na cutuwa ƙarshe zai koma ya zama ni'ima ce gare shi da farin ciki. Saboda me? Saboda Ubangiji subhanahu wataala ba zai bar shi haka ba, zai masa sakayya ko a nan duniya ko a lahira ko a duka biyu. Yace kama annama yahsulu li arbabi dhunubi min at-tan'um bi-dhunubi, kamar yadda waɗanda suke yawan saban Allah abin da suke ji na jin daɗi lokacin da suke saban Allah, yanqalibu huznan wa thubura, shi kuma daga ƙarshe zai juye ya zama musu baƙin ciki, ya zama musu halaka. Ya ba da misali da Annabi Yusuf alayhi salam, wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, bai yarda ya fada cikin zunubi ba, bai yarda ya fada cikin saban Allah ba, kuma ya gwammace gara ya cutu, gara aje a tsare shi. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ce ya Ubangiji, in shiga kurkuku yafi min akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Ya zaɓi ya shiga kurkuku ko da shekara nawa zai yi akan ya ansa kiran da imra'atu matar Azizu take masa. Saboda haka ya fifita ya sha wahala, ya fifita a ɗaure shi akan ya fada zunubi lokacin da ya bi Allah. Bal athara al-habsa wal adha ma'a at-ta'ati 'ala al-karamati wal 'izza. Maimakon ya zabi Ɗaukaka, ya zaɓi karramawa, ya zaɓi izza, ya zaɓi biyan buƙatarsa da sha'awarsa, ya samu shugabanci, ya samu dukiya, amma fa zai saɓa wa Allah. Wanda duka wannan abubuwa za su samu gare shi idan da ya bi son zuciyar matar Azizu, ya yi abin da ya ta buƙata daga wajensa. Za ta karrama shi, za ta girmama shi, za ta yi masa goma ta arziki, za ta ba shi matsayi. Mijinta kuma da bai san abin da yake faruwa ba, in ya ga matar shi tana haba-haba da wannan matashi, shi ma zai ƙara son shi, yana ƙara karrama shi. To amma duk da haka Annabi Yusuf alayhi salam ya zaɓi a kai shi kurkuku ya wulaƙanta, ya zaɓi a tsare shi akan ya bi san zuciyarsa, ya biya wa kansa sha'awarsa, ya zaɓi ya shiga cikin wannan hali mawuyaci, a raba shi da jama'a, a je a kulle shi, bai ci ba bai sha ba. Ya zaɓi wannan akan a bashi wata dukiya ko a bashi wani matsayi, ya zaɓi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. To sai ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya karrama shi daga ƙarshe, ya zanto shi ne a sama. To haka nan duka wanda zai fifita biyar Allah subhanahu wata'ala akan wani abu na saɓan Allah, ya jure ma dukkan wani abu wanda yake na wahala ne, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa wannan tagomashi. Allah ce wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, idan fitina ta same shi zai juya akan fuskarsa. Malamai suka ce a nan fitina a Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa fitina tana kasancewa a cikin alkhairi, tana kasancewa a cikin sharri. Ba wai cikin alkhairi kawai ake ya sharri ake samun fitina ba. Fitina shine jarraba, ana jarraba mutum da alkhairi, ana jarraba shi da sharri. Kamar yadda Allah ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya kirawo fitina. Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. A iyayen dukiyanku da ƴaƴanku fitina ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ammal insan idza fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dan adam idan Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi, Allah ya kira shi jarraba, ya ce fa akramahu, ya karrama shi. Saboda haka karramawa da ni'ima da Ubangiji zai ba mutum ita ma jarraba ce, ita ma fitna ce. To a nan ya aka ce wa in asabahu wa in asabathu fitna, aka yi amfani da fitina a nan, amma ana nufin sharri, ba ana nufin alkhairi ba. Tunda a can baya an ce in asabahu khairun itma'anna bihi, kaga fitina a nan muqabilin khair ne, abin da yake kishiyar alkhairi ne. Alkhairi in ya same shi zai nutsu, amma idan sharri ya same shi shine fitina din a nan. To ya kai amfani da ita a nan a matsayin fitina. Na'am, duka biyun tana zuwa a haka, tana zuwa a dunkule, tana zuwa a nan, tana zuwa a nan. Sai dai a nan shi a gurinsa, shi a gurin wannan mutum, duk wani abin da zai same shi mara daɗi, to a gurin shi shi fitina ce. Kuma fitina jarraba ba ta kasancewa sai a cikin abu mara daɗi. Mu musulmi a gurinmu dukkan wani hali da kake ciki a cikin jarraba kake, saboda dukkan gaba ɗaya rayuwar duniyar jarraba ce, saboda jarrabawa ce. Amma shi kafiri a gurinsa abin da yake ɗauka jarraba shine ya rasa ko kuma ya shiga wani matsala, shine jarraba. Amma ni'imar da zai samu a gurin shi ba jarraba bace. To kamar an yi masa amfani ne da harshen da yake magana da shi, language ɗinsa. Saboda haka shi a gurinsa fitina kawai ta taƙaita ne a cikin abu mara daɗi. To shine aka yi amfani da wannan. Allah ce khasirar duniya wal akhirah, wanda yayi asarar duniya da lahira. Duk wanda zai bar addininsa saboda wani abu na duniya, saboda wata riba ta duniya, saboda wata dukiya da za a bashi, ko wani mulki da za a bashi, ko matsayi, ko saboda aure da zai yi, saboda haka aka sharɗanta masa sai ya bar addininsa, to abu shakka wannan yayi asara ta duniya da lahira. Domin ganinsa buƙatarsa ta biya, amma buƙatarsa bata biya ba. Duk wani abin da Allah zai bashi na dukiya ne, ko na mulki ne, ko na 'ya'ya ne, ko na ɗaukaka ne, ko na jama'a ne, ko na menene da Allah subhanahu wataala zai bashi, wannan ta lalace. Ba zai kuma taɓa rayuwa a cikin nutsuwa ba, ba zai samu rayuwa ta nutsuwa a tare da shi ba. Saboda ka ga tarin dukiyar amma ba ya da kwanciyar hankali, ga tarin 'ya'yan amma tsoron su yake ji, ga mulkin amma ya kasa jin daɗin mulkin. To kaga wannan ba riba ce ya samu ba, asara ce. Baya ga rashin Kyakkyawan yabo da zai bari a cikin mu'minai, a cikin mutanen kirki. Mutanen kirki ba za su taɓa ambatan shi da kyakkyawan ambato ba. Wannan ma asara ce babba. Babu shakka asarar da ta shafi addinin mutum ta ce asarar da take samun duniyarsa da lahirarsa. Duk asarar da mutum ya yi ta a cikin addininsa, to asarar ta shafi duniyarsa kuma ta shafi lahirarsa. Kuma wannan ita ce asara ta gasken gaske. Duk wata asara da take da mutum zai yi, akwai yiwuwar Ubangiji subhanahu wataala ya sa ya farfado. Duk wani abu da zai rasa, akwai yiwuwar Allah subhanahu wataala ya sake mai bashi wani abu, ko dai irin wannan ko wani wanda ya fi shi ko makofin shi. Amma idan ya yi asarar addininsa, to kuma babu wani abin da zai cike masa wannan gurbin. Allah yana cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Kace lalle asararre na gaske shine wanda ya asarar kansa, ya asarar iyalansa ranar gobe kiyama. Allah ya ce ala, ku saurara, zalika huwa al-khusranul mubin, wanda ita ce asara mabayyaniya, ita ce asara ta zahiri. Haka nan Ubangiji yana cewa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala innal zalimina fi azabin muqim. Allah yake cewa waɗanda suka yi imani suna maida wa kafirai martani masu ganin cewa samun duniya shine riba, shine ci gaba, suna mayar musu da martani da cewa innal khasirina, lalle asararru na gaske na haƙiƙa su ne suwa alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, wanda suka yi asarar kawunansu domin za su tsinci kansu a cikin wutar jahannama, suka yi asarar iyalansu. Ubangiji subhanahu wataala ya raba tsakaninsu, ba zai hada su da iyalansu gidan rahama ba. Allah ce ala, ku saurara, inna zalimina, lalle azzalimai, fi azabin muqim, suna cikin azaba madawwamiya. Saboda haka babbar asara, babban musiba ita ce asarar da za ta shafi addinin mutum. Babu asarar da ta kai ta, babu asarar da take kama da ita, domin asara ce da babu abin da zai wato cike gurbinta, babu abin da zai ɗora karayarta. Abul Fath al-Busti a cikin diwanin sai yana cewa kullu kasrin fa inna Allaha jabiruhu wa ma li kasri qanati ad-din jubran. Dukkan wata karaya kowace iri ce Allah subhanahu wataala yakan ɗora ta, amma karayar addini babu abin da ke ɗora ta. Saboda haka waɗannan su suka yi asara. Saɓanin mutumin da ya jure, ya yi haƙuri, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, to wannan shine zai samu sakamako mai kyau. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Tariqul Hijratain yana ta'liqi game da wannan aya, yake cewa bawa na haƙiƙa, bawa na gaskiya, na gasken gaske shine man qama bil ubudiyyati ala ikhtilaf al ahwal, man qama bil ubudiyyati llahi ala ikhtilaf al ahwal, wanda a kowane yanayi yana tsaye da bautar Allah. Ba shi da wani yanayi da yake bautar Allah a cikinsa yake tsayawa da haƙoƙin Allah da kuma yanayin da ba zai tsaya da haƙƙin Allah ba. A kowane yanayi yana tsayawa da haƙƙin Allah. Wannan shine bawan Allah na haƙiƙa. Wa amma abdus sarra'i wal afiya alladhi ya'budu Allah ala harf, amma bawan da yake bautar Allah cikin jin daɗi, in ana cikin jin daɗi da yalwa ya bauta wa Allah, falaysa min abidihi alladhina ikhtarahum li'ubudiyyati, wanda yake bautawa Allah akan gaba, ce to wannan baya daga cikin bayin Allah wanda Allah subhanahu wataala ya musu zabi na musamman dan su zama bayinsa na musamman. Yace fala raiba anna al-iman alladhi yathbutu ala mahalli al-ibtila'i wal afiya huwa al-iman an-nafi waqt al-haja. Ce imanin da yake zama a lokacin da ake cikin jarraba da lokacin da ake cikin zaman lafiya, imanin yana nan zaune a zuciya. Yace to shine imanin da yake amfani lokacin buƙata. Wa amma imanul afiya, amma imanin da sai in kana zaune lafiya ne kake da shi, in ka shiga matsala shikenan imanin kai girgiza. Yace fala yakadu yashabu al-abd wa yablughu bihi manazil al-mu'minin. To irin wannan imani ba zai ci gaba da zama tare da bawa ba har ya kai shi wannan matsayi na mu'minai. Wa inna ma yashabuhu imanun yathbutu ala al-bala'i wal afiya, imanin da zai tabbata ya tsaya daram lokacin da ake cikin jin daɗi ko lokacin da ake cikin jarraba, wannan shine imanin da yake kai mutum gaci. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa yad'u min dunillahi.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Allah subhanahu wataala ce yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'uhu dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Yana bautawa abinda ba zai amfani, yana bauta ma wani ba Allah ba, wanda ba zai cutar da shi ba, ba zai amfane shi ba. Dhalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana bauta ma wanda cutarwarsa tafi amfanarwarsa kusa. Allah ce labi'sal maula wa labi'sal ashir. Tir da wannan aboki, tir da wannan wato mataimaki, kuma tir da wannan aboki. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin halin wannan da yake bautar Allah idan yana cikin jin daɗi, idan matsala ta same shi ya juya ya koma ga bautar wani ba Allah ba. Ubangiji subhanahu wataala yana ƙara faɗar irin taɓewarsa ta yadda yake yin abin da ba zai amfana masa komai a duniya ba, ballantana kuma a lahira. Ce yad'u min dunillahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'uhu, yana bauta ma abin da ba Allah ba, wanda ba zai cutar da shi ba, ba zai amfane shi ba. Wato yana bautawa gumaka ko yana bauta ma wasu waɗanda ba su mallaki cutarwa gare shi ba, ba su mallaki amfanarwa gare shi ba, ba su iya masa komai. Dukkan wanda ya mallaki ya amfanar da kai ya cutar da kai, to wannan shine abin bauta na gaskiya. Wanda amfanar da kai da cutar da kai ke hannunsa, wannan shine abin bauta na gaskiya. Mai kuma wannan sifar shine Allah subhanahu wataala, shine annafi dar, shine yake iya amfanar da wanda ya ga dama, ya isar da cutarwa ga wanda ya ga dama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yake inkarin waɗanda suka bauta ma wani ba Allah ba, cewa sun bauta wa banza, sun bauta wa babu, sun bauta wa abin da ba shi da wani amfani gare su, ba da kuma ikon ya iya cutar da su. Allah ce zalika huwa dalalul ba'id, yace wannan shine bata mai nisa, wato batan da aka yi nisa daga shari'a. Wato mutumin da yake irin wannan hali, zalika wannan ishara ce zuwa ga wannan yanayi da yake ciki. Ya abudullaha ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi. Sannan kuma yad'u min dunillahi ma la yanfa'uhu wa la yadurruhu. To wanda yake da irin wannan hali, Ubangiji ya ishara zuwa ga wannan dan ka fahimci da wa ake magana har yanzu. Zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa. Ad-dalal din aka yi masa alif da lam don a nuna al-qasr, abinda malaman balaga suke kira al-qasr al-iddiai. Kamar ana gaya maka cewa ba wani bata ma sai wannan, ba wani batan bakatantan sai wannan. Shi yasa aka kawo ad-dalal aka yi masa alif da lam, sannan kuma aka kawo wannan damirul hasri, zalika huwa ad-dalalul ba'id. Wannan ɗinnan da kake gani shine bata na gasken gaske. In kana neman cikakken batan da babu bata irinsa, to in ka samu wannan ka samu batacce. Allah ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana bauta ma wanda cutarwarsa tafi amfanarwarsa kusa, cutarwarsa tafi amfaninsa. Ubangiji subhanahu wata'ala a farko ya kore masa cutarwa, an ce baya yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, an ce ba zai cutar da shi ba, ba zai amfane shi ba. Sai kuma aka dawo aka ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana kuma bauta ma wanda cutarwarsa tafi kusa da amfaninsa. Kaga kamar an kore masa cutarwa a ayar farko, a aya ta biyu kuma an tabbatar masa da cutarwa. A aya ta farko an ce ba zai cutar ba, a aya ta biyu kuma an ce cutarwarsa tafi kusa. Alqur'ani babu saɓani a ciki, walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Da wani magana ce ba daga Allah ba, da an riga samun tufka da warwara. Saboda ka Alqur'ani babu tufka da warwara. To wace irin cutarwa ce aka kore masa, wace irin kuma cutarwa ce anan aka tabbatar? Shine malamai suka yi magana akan warware wannan abin da zai iya samar mutum iskali. Albagawi a cikin tafsirinsa yana cewa wannan guri a cikin tafsiri ya sabbaba wa malamai iskali, wato malaman tafsiri in sun zo ya za su warware wannan kullin? Sun tabbata maganar Allah babu tufka da warwara a cikinta, amma ga aya guda biyu a kurkusa da kurkusa, ballantana ba ma nisa da juna suka yi ba, ana gama wannan sai aka dora da wannan, kuma duk magana ɗaya ake yi akan mutum ɗaya ake magana, man ya'budullaha ala harf. Aka ce yana bautawa abinda ba zai cutar da shi ba, ba zai amfane shi ba. Sai kuma aka ce yana bautawa yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana bautawa wanda cutarwarsa tafi amfaninsa kusanci, tafi kusa akan amfaninsa. To kaga anan darruhu din an jingina masa cutarwa. To shine anan malamai suka bada ansoshi daban-daban. Ansa ta farko wasu suka ce gumaka a karan kansu, a karan kan gunki a karan kansa baya cutarwa, baya amfanarwa. Dutse ne, sassaƙa ce, wani gunki ne, wata itaciya ce, wani ruwa ne, wani taɓo ne, wata wuta ce, gashi nan dai a karan kansa shi bai mallaki cutarwa da kansa ba, bai mallaki kuma amfanarwa da kansa ba. Amma kuma ga wanda zai zo ya bauta masa to ya cutu da shi. In mutum ya zo ya bauta ma wannan gunkin ya cutu da shi. To don haka ana iya jingina wa gunkin gumakan cutarwar da irin wannan tsarin, a ce sun cutar saboda sun zanto sanadiyar wani ya bauta musu, wato sun zanto sanadiyar wani a samu wani mai bautar su. Da babu su kwata-kwata da ba za a samu bautar ba, da suka samu sai ya zanto an kuma samu mai bauta musu. Ta nan ne aka jingina musu cutarwa, kamar yadda Annabi Ibrahim a.s. cikin addu'arsa ya jingina wa gumaka batarwa, ke cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ki rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintaccen gari, ka nisanta ni da 'ya'yana daga bautar gumaka. Sai ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji lalle su gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Kaga gunki bai taba zuwa yawan wani wa'azi akan ya zo ya bauta masa ba, ko ya ja hankalinsa da wani abu na duniya ko na kyalkyalen duniya. Amma kasancewar bacewar mutanen nan a sanadiyar gumakan ne sai aka danganta musu bacewar. Amma in ka ga dama zaka ce gunki a karan kansa baya batarwa, amma kuma a sanadiyarsa wani ya bace, don haka ya batar da wani. To don irin wannan ne saboda ka abinda aka kore musu, an kore musu yiwuwar su zanto su ne a aikace suka yi, an kuma tabbatar a zamanto wasu sababi, a zamanto wasu sanadiyya. Daga cikin irin ansoshin da malamai suka bayar sun ce annal asnama fil haqiqati la tanfa wa la tadur. Gumaka alal haqiqa ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, kamar yadda Allah ya ce ma la yanfa'u wa la yadurruhu, ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu, baya amfanar, baya cutar da shi, ba kuma ya amfanar da shi. Don haka ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu kuma aka yi maganar cutar wasu. Wannan suka ce ala tariqit taslimil jadali, wato in kana magana da mutum wanda yake da wata aqida akan wani abu da ya riƙe, yake so ya tabbatar da wannan abin, sai ka kore abin saboda abin babu shi. To amma kuma in ma kai an yadda akwai abin, a yadda shi yake fahimta sa ba haka yake ba. To sai ka ce to amma je haka ne, muka ce amma je haka din ne. Kaga ba wai an sallama masa cewa haka din ne ba, amma dan dai maganar a ƙara gaba ka a tsaya a ta tattauna abu guri guda. Su masu bautar gumakan nan sun dage akan cewa suna amfanar da su, suna amfanar da su kuma suna cutar da su. In ba a bauta musu ba za su cutar da mutum, in ka bauta musu za ka samu amfani ta hanyar bauta musu. Ce to aje din akwai amfanin da cutar a tare da su, to amma fa cutar ta fi amfanin. An gane ko? Saboda kamar sallamawa kai dan ka ja da abokin gaba, abokin tattaunawa har ka kai shi inda ba zai iya fita ba. Ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi.
Dama an ce zalika huwa ad-dalalul ba'id, an ce batan mai nisa ne. Saboda duk abin da aka kira shi mai nisa, to na kusa shine zai yi nasara, wancan yayi nisa. Saboda in ya zanto batan ne yayi abin nan, amfanin nashi nesa yake, batan ku abin nan cutarwa ita ce take kusa, ma'ana cutarwa ce za ta same ku. Saboda haka kuna bautawa abin da in ma kun yarda yana amfani da cutarwa ce za ta abin nan ɗinku. An fahimta? Wani a sallama wa mutum kenan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya magana akan yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. In ka tsaya ka kalli giya da caca, in aka tsaya aka bi abin keke da keke, ba wani amfani ma a cikin ta. To amma su masu yin shan giyar da masu cacar suna cewa akwai wani amfani da suke samu. To shi ne aka ce in ma akwai amfanin da kuke samu, cutar da take cikin su tafi girma. To wannan shine jawabin da wasu malami suka bayar. Akwai maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai faɗi da yayi akan wannan gabar, cewa ga abin da ake nufi da ayar farko, ga kuma abin da ake nufi da aya ta biyu, wanda shine zai zama matashiyar karatunmu gobe insha Allah. Abinda muka yi na faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.